Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barka da sallah, fatan an yi sallah lafiya kuma an yi shagulgulan sallah lafiya. Fatan dai ba a ci nama da yawa ba domin gudun kada a tsore. So tashar Hausa Novel TV tana yi muku barka da sallah, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Waƙan da muke yi a yara kenan, wace Allah maimaita mana, Allah sake maimaita mana. To jama'a, za mu tashi a karatun littafin Amriya Hatsabibiyar Aljana wanda Malik Al-Ashtar ya rubuta, ni kuma Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Insha Allahu bayan wannan hutu da muka tafi na sallah na kwana 5, so muna jin mun dawo bakin aiki kenan. So za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Watanni sun shuɗe kuma abubuwa da dama sun faru. Kamal har yanzu cikin baƙin ciki yake tun lokacin da ɗan uwansa ya faɗa masa abin da mahaifinsa ya aikata. Kamal bai iya haɗa idanu da Afnan ba, babu wanda yake iya yin hakan duk da ƙoƙarin da suke yi wajen nuna kamar komai bai faru ba. Yayyin Afnan ɗin sun yi mata alƙawarin ci gaba da kallonta kamar a baya, amma bata san kawai dauriya ce suke yi ba. Ba mai yiwuwa ba ne su nuna kamar komai bai faru ba. A ranar nan lokacin da Ammar ya kira family meeting kuma kowa ya zo, har da Kamal da yake asibiti sai da ya nemi da a kawo shi gida. Ya gaji da zaman asibitin kuma wannan meeting ɗin sai ya zamar masa wata dama, duk da ƙaguwar baro asibitin nasa ta ɓace lokacin da ya ji gaskiyar dalilin kiran meeting ɗin. Ammar ya zo da Afnan, Dadi kuwa sai muzurai yake yana kallon Afnan cike da tsana. Ya so ya yi wani wasan kwaikwayo a wurin kuma ya tari Afnan hannu biyu, sai dai hakan bai yiwu ba sakamakon tsanar da yake ji game da yarinyar. Abin da bai sani ba, Afnan ba za ta bari ya yi magana ba ko yin diramar da ya shiryo ba. Tana jin wani ƙwarin gwiwa a tattare da ita sakamakon kasancewar Ammar a gefenta. Ba za ta ce ba ta jin tsoro ba, amma tana jin ta cikin tsaro kuma a shirye take domin tunkarar wannan dodon. Lokacin da Hajiya Karima ta dawo gida tare da ɗanta Kamal da kuma ɗaya daga cikin nurses na asibitin, mijinta da Afnan na zaune a falo babu yanayin alkhairi a yanda ta gane su. Nan da nan ta fahimci me ke faruwa kuma ta fahimci lallai family ɗinta bai gama rushewa ba. Cikin yanayin ɓacin rai ta taimaka wa Kamal ya zauna, ta gaishe da mijinta bayan ta ba banzan ajiyar Ammar da Afnan. Wuri ta samu ta zauna sannan ta fara magana. Me ya kawo ku gidana? Ta ce da Ammar da Afnan. Ki yadda na so kar na sake tako ƙafata cikin gidan nan, cewar Ammar. Dadi da tun ɗazu ya yi nisa cikin tunani ya ce, ɗanki ne ke zargina da aikata wani abu marar daɗin faɗa, har kunya nake ji na furta hakan. Afnan, kin rantse sai kin wargaza min iyali ko? Bayan kin je kin yi karuwancinki a waje, shi ne kike son ni ki zo ki ɓata min sunan ahali ko? Me na faɗa miki a baya? Kin san da zancen kenan, cewar Ammar da mamaki, kuma shi ne baki ce komai ba? Saboda ƙarya take, kawai tana son wanke kanta ne ta hanyar ɓata nawa gidan, ba zan yarda da wannan ba, cewar Momi. Wai me ke faruwa ne? Kamal ya tambaya da muryarsa ta marasa lafiya. Ba komai ɗana, bari na sa nurse ya kai ka tsohon ɗakinka domin ka huta, cewar mahaifiyar tasu. Ba komai, wannan mutumin da muke kallo a mahaifinmu shi ya yi wa Afnan fyaɗe. Da farko Kamal bai fahimci komai ba, amma da maganar ta ratsa ilahirin ƙwaƙwalwarsa, waro idanu ya yi ya kalli Dadi ya kalli Ammar. Rufe min baki, cewar Hajiya Karima. Kar na sake jin ka ƙara faɗar irin wannan shirmen ƙanzon kuregen da bakinka. Afnan ɓoye fuskarta ta yi da tafin hannuwanta a bayan Ammar, shi kuwa Dadi gefe yake kallo ba tare da ɗaya daga cikinsu ya canki abin da yake tunani ba. Tsaya Ammar, wannan fa ba ƙaramar magana ba ce, na kasa fahimta, ka yi min bayanin abin da ya faru, cewar Kamal. Ammar ya fara ba shi labarin duk abin da ya sani da kuma yadda ya gane gaskiya. Lokacin da ya ƙare, Kamal ya kalli Afnan ya ce, Afnan, da gaske ne abin da ya faɗa? Afnan ba ta ce komai ba na tsawon wasu mintuna. Da gaske ne abin da ya faɗa? Kamal ya ƙara tambayar ta, wannan karan gyaɗa kai ta yi alamar eh. Kunya ce sosai ta lulluɓe Kamal, ya rasa me zai yi. Wannan ne karo na farko da ya ji kunya na kasancewar shi ɗan wannan mutumin. Ya tabbatar da gaskiyar Afnan da Ammar. Yana jin ina ma a ce mafarki yake. Barin wannan maciya amanar zaki yi su zubar maka da mutunci. Hajiya Karima ta juya kan mijinta da ya shiru bai ce komai ba. Shi kenan, A ɗauka da gaske ne abin da ta faɗa, ina son ganin hujjoji. Idan na ga hujjojin cewa mijina ne ya yi wa yarinyar nan fyaɗe, ni da kaina zan kai ƙarar shi. Ba ma buƙatar nuna miki hujja, idan ba ki yadda ba shi kenan. Ba na buƙatar taimakon ki wajen yin wani abu. Amma jin cewa kin san da wannan zancen ba ki faɗa mana komai ba na gane kin wuce yadda nake tunani. Ko da na fahimci kin ƙirƙiri wani labari kawai don ki kare Daddy, na ji ina son barin gidan nan. Na ƙara yin nesa da shi. Kuma ina son ku saurari sammacin kotu. Shi kenan, cewar Daddy da ya dawo da hayyacinsa. Ban gane shi kenan ba. Ƙoƙarin wargaza mu fa yake, kuma ka san kamfanoni za su durƙushe, cewar Momi. Ta ƙara da cewa, ina guje maka ranar da za ka san ainihin wace ce wannan yarinyar. Ranar za ka yi baƙin ciki, za ka yi nadamar yi wa mahaifinka sharri da kuma juya mana baya da ka yi. Ka yi nadamar yadda da maganar wannan makirar, rayuwarka ta zama babu komai sai wahala. Wahala ce a rayuwata tun lokacin da na gane abin da iyayena ke iya aikatawa. Ba na tunanin akwai wani baƙin ciki da ya fi wannan. Ina fata adalci ya yi halinsa. Ina fatan haka ne ma, Daddy ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Zan yi iya ƙoƙarina wajen dawo da mutuncina da ka zubar na yi min wannan mummunan sharrin. Ke kuma Afnan, ban san me na yi miki ba da za ki saka min ta wannan hanyar. Ban san cewa sakamakon da zan samu na zamar miki uba da na yi ba shine sharrin fyaɗe. Ya faɗa da ƙaramar murya ba tare da ya kalli kowanne daga cikinsu ba. Babu abin da ka yi, ba ka buƙatar sai ka faɗa my love. Na yarda da kai, na yarda ba za ka taɓa aikata hakan ba. Allah yana tare da mu. Tashi Ammar ya yi sannan ya taimaka wa Afnan ta tashi. Ina fata wannan ne na ƙarshe da zan gan ku cikin wannan gidan, cewar Hajiya Karima. Kar ki damu Hajiya, ko da yunwa za ta kashe ni ba zan ƙara saka ƙafata a gidan nan ba, cewar Ammar kafin ya juya ya ce wa Kamal sai sun haɗu gidansa. Kamal bai ba shi amsa ba domin babu wannan ƙwarin gwiwa a tattare da shi. Ko da suka fita daga gidan Afnan ta fashe da kuka. Ba na son ka rabu da su saboda ni, cewar Afnan. Ban rabu da su ba saboda ke, ki daina faɗar haka, ba na so. Ki daina kuka please. Idan da gaske kina son ki taimaka min wajen taimaka miki, ya kamata ki daina ganin laifinki. Babu laifinki a cikin duk wannan. Eh, amma a'a, babu amma, komai zai yi daidai. Na tabbatar Kamal a ɓarinmu yake. Ba za mu kasance mu kaɗai ba. Haka aka yi, ko da Kamal ya samu sauƙi ya nuna wa su Ammar yana tare da su, makonni sun shuɗe kuma sun shigar da Alhaji Yusuf ƙara kotu. Cikin sa'a suka samu Rakiya 'yar aikin gidan ta ce za ta ba da shaida domin ta san abubuwa da dama. Lauyan Afnan ɗin ya ce mata lauyan Daddy zai iya tsorata ta a kan me yasa ba ta faɗa ba tun farko, amma ya samar mata hanyar da za ta bi ta ba shi amsa mai kyau ba tare da an zarge ta ba. A yanzu haka suna cikin haɗa ƙwaƙƙwaran fayil ne na shari'ar da za a yi nan da wata 4. Kamal ne yake fama da yin wani zane da zai yi wa wani Balarabe da zai ba wa matarsa a matsayin kyauta na birthday ɗinta. Kamal yana ɓata lokaci sosai a kan zanen don ganin ya ƙawatu da kyau. Amma wannan ranar wani abu na damun Kamal. Yanzu yake tunanin kusan wasu watanni kenan rabon da ya ga Zahra ko jin labarinta, kuma abin mamaki baya da buƙatar ji. Duk lokacin da ya ɗauki waya da niyyar kiranta sai ya manta kuma ba zai sake tunawa ba, kuma abin da ya fi bashi mamaki baya jin kewarta ko kaɗan. Irin abin da yake ji game da ita duk ya ɓace, kamar ma hakan bai taɓa faruwa ba. Hakan na damunsa sosai domin ya yi imani da soyayyar da yake yi mata. Ya kasa fahimtar me ke faruwa kuma baya son sanin me ke faruwan. Yakan ji a duk lokacin da ya so ya nemi sanin me yasa yake sauyawa game da Zahra wani abu na hana shi kuma sai ya tilasta shi mayar da hankali ga wani abun daban. A ɓangare ɗaya kuma rayuwa sai ya yi wa Khadija daɗi take. Kowace rana da za ta wuce tana jin ƙara samun kusanci da Kamal take. Bai iya kwana 2 ba tare da ya ji labarinta ba. Kullum cikin son ganinta yake da son jin muryarta. Har ya nemi da Khadija ta kwana a gidan shi, abin da bai taɓa yi ba a baya kuma yake nadamar aikata shi. Sai dai ita Khadija hakan da ya nema bai wani dame ta ba. A wannan daren sha'awa ta rufe wa Kamal idanu, ya nuna wa Khadija adadin yadda take jan hankalinsa. Sun aikata a ko'ina, a falo, cikin kicin, cikin ɗaki, har cikin bathroom ma. Washegari Khadija ta yi sauko wajen aiki, fuskarta cike da annuri kamar wacce aka yi wa albishir da gidan aljanna. Tana cikin murna domin burinta ya cika, Kamal ya kamu da santa.
Mai kuma za ta nema bayan wannan? Komai ya tafi da sauri ta yadda har yau ta kasa yadda. Abu ɗaya ya rage mata yanzu shine aure. Ba dai haka za ki zauna ba, har sai kin ƙarar da hawayenki a kan wannan mutumin. Cewar Maryam tare da ɗauke filo ɗin da ta jefa wa Zahra. Komawa Zahra ta yi gefen gado tare da share Maryam da ke ta faman masifa domin da alamu ta saba. Zahra, wai kina saurare na kuwa? Ki daina wani abu kamar yarinya, ki tashi. Ba za ki ɓata watanni kina kuka a kan mutumin da bai damu da ke ba. Ki tuna ajinki mana. Wani sabon baƙin ciki ne ya mamaye Zahra, ta ji kamar Maryam ta cika mata wuƙa, amma kuma ta san gaskiya ta faɗa. Kamal bai damu da ita ba. Ya isa haka. Yanzu ki tashi ki shirya ki je wajen aiki kamar yadda kike yi a baya kafin ki haɗu da shi kina tayar da hankalin kowa. Idan da kin san yadda nake ji, ki yarda da ni, na san abin da kike ji fiye da kowa. Maryam ta ba ta amsa cikin yanayin sanyin murya wannan karan. Ba za ki ci gaba da cutar da kanki ba alhali shi yana can yana sheƙe ayarsa, wa ya sani? Na san wannan nisan da na yi da shi shine mafita. Ni ce silar duk wani hali da yake ciki. Wataƙila hakan ne ya fi, amma ba zan iya hana kaina tunaninsa ba. Na yi kewarsa sosai har ya sa ina jin zafi, ina jin ciwo sosai Maryam. Ban san me zan ce miki ba, cewar Maryam. I'm really sorry. Kin san wani abu? Ni zan je in gan shi. Maryam ta faɗa tare da saukowa da sauri daga bisa gadon. What? A'a, cewar Zahra. Kar ki hakan. Saboda me? Kawai ina son gane dalilin da ya sa yake yi miki. A'a. Zahra ta katse ta. Ba na son sanin komai. Please kar ki aikata hakan. To ni dai ina son sanin me ke faruwa kuma yanzu zan je. Ai na san gidan nashi. Maryam ɗaukan gyalenta da takalminta ta yi da sauri ta fice daga ɗakin ƙawar tata. Tashi Zahra ta yi domin taro Maryam da tuni ta daɗe da fita daga gidan. Sai an wuce asibiti gidansa yake ko kuwa kafin a kai? Ina tunanin na ɗan manta takamaiman inda gidan yake. Maryam ta ce wa Zahra da sigar wasa. Zahra gyara ɗakin da take duk ya yamutse ta yi, ita kuwa Maryam ta zauna bakin gado tana kallonta. Well, ina kina da gaskiya, ba shawara ba ce mai kyau ba zuwa gidan Kamal, ko da kuwa ina son zuwa. Ban san ma me zan ce masa ba, kuma san lamarin ne zan ƙara dagulewa maimakon in gyara, cewar Maryam. Na ji daɗi da kika gane hakan. Ban son ya yi tunanin ni mara yawo ce da ba zan iya mantawa da komai ba. Na ci gaba da harkar gabana. Ina son ci gaba da rayuwata kamar baya wacce nake yi kafin in san shi. Cewar Zahra. Ba rashin wayo ba ne gare ki, ke mutum ce shi ya sa wannan ce wahalar soyayyarki ta farko kuma kina da 'yancin yin kuka, amma kina da gaskiya. Yana da kyau ki yi gaba, ki ƙara sanin wasu sabbin abubuwan rayuwa, sai dai ba zai yiwu na bar ki ki koma rayuwarki ta baya ba. A'a, wannan ba mai yiwuwa ba ne. Zahra, lokaci ya yi da za ki zauna ki yi tunani a kan ƙarancin yardarki. Ya kamata mu nemo wata hanyar canza hakan. Ba abu ba ne da za a iya canzawa yau ko gobe, cewar Zahra. Haka ne, amma ke babu wani ƙoƙari da kike yi. Zan kama miki, amma ke ce za ki yi aiki mafi muhimmanci. Eh, na sani Maryam, ki yarda da ni ina son na canza. To yanzu mu ɗan fita mu je mu ci wani abun a waje. Ina? Surprise ne. Idan mijinki ya kira fa? Ba what? Ni ba prisoner ba ce ai. Ina zuwa inda nake so. Essential shine na san inda nake sa ƙafata. Ya yarda da ni kuma ya san adadin yadda nake son sa. Maryam ta faɗa tana murmushi. Sannu Romeo and Juliet. Well, ina son fita amma na gaji ba zan iya ba. Zahra ta faɗa tare da komawa bisa gado ta yi kwanciyarta. Ba tare da ta shirya ba ta ji Maryam ta janyo ta daga bisa gadon, sai ga ta faɗo ƙasa. Wayyo! Karya ni kike son yi ko me? Da fa na karya hannu. Hannun naki ya karye ne? Maryam ta tambaye ta. Ina tunanin bai karye ba amma good. Tashi ki wanka, ni zan fiddo miki kayan da zaki saka. Ban yarda da ke ba, idan ba su mini ba, ba zan saka ba. Ban damu da ra'ayinka ba, ban damu da ra'ayinki ba. Oya, je ki wanka sai wari kike. Nan fa ƙarya kike yarinya, Zahra ta faɗa tare da tashi daga ƙasa. Ki je ki wanka ki daina wannan surutun don Allah, cewar Maryam tare da jefa wa Zahra filo. Zan je don Allah, daina ɗaga murya.
Zara ta faɗa tare da shigewa bathroom kafin Maryam ta tashi gidan. Ɓangaren Khadija, Khadija na tunanin ciki ne da ita, ba ta da wani ƙoƙonto a kan hakan, tun bayan wasu makonni take jin alamar symptoms na mai ciki. Tana yawan jin kasala, ga yawan fitsari duk bayan mintuna 10, alhali da tana iya riƙewa na yini guda ba ta yi fitsari ba. Da farko ta fara tunanin ita ce ke sa hakan a ranta, amma mamanta suka fara yi mata ciwo. Da safe ƙwarnahi bai rabuwa da ita, kuma wannan safiyar bayan ƙwarnahi sai ga yawan jiri. Ba coincidence ba ne idan hakan ya faru. "Karɓi, je ki gwajin," ƙawarta Sa'adiyya ta ce mata. Karɓa ta yi ta sauka daga kan gadon ta nufi banɗaki. Khadija karɓar test pregnant ɗin ta yi, murna ce da damuwa suka cakuɗe mata wuri ɗaya. Ba ta san takamaiman me take ji ba, ta so irin wannan ya biyo bayan aurenta da masoyinta Kamal, amma ƙaddara ta ɓullo mata ta wani wurin daban. Yanzu bata sani ba idan ya dace ta damu domin bata san ya Kamal zai ji ba. Ta san Kamal ba zai taɓa masa cewa ba nashi ba ne. Tambayar shi ne, shin zai yi amanna da cikin kuma ya zamar masa uba? Tambayoyi ne da dama cikin kanta. Gwajin kuwa nuna ba ta yi kuskure ba, tana ɗauke da cikin Kamal. Fitowa ta yi daga cikin banɗakin, Sa'adiyya da ke faman jiranta ta warce test pregnant ɗin daga hannun Khadija. Lokacin da ta ga result ɗin ta juya gun ƙawarta tare da rungume ta. "Khadija," cikin kuka take ce mata, "zan je na faɗa wa Kamal, zan je wajen shi yanzu. Ban san me zan ce miki ba, amma ki kwantar da hankalinki. Na san Kamal ba zai taɓa barin ki ba, amma ina baki shawara da ki bari har gobe sai ki je wajen shi, kafin nan kin samu natsuwa." "Kina da gaskiya," Khadija ta bata amsa tana goge hawaye. "Zan kwanta yanzu domin ina buƙatar hutu. Me kike ji yanzu?" Sa'adiya ta tambaye ta tana mai taimaka mata don ta zauna bisa gado. "Ban sani ba, a halin yanzu komai confusion ne. Yaro a kullum albarka ce daga gun Ubangiji, kuma kin jima kina son ɗa. Duk da ba irin wannan hanyar ba, amma abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma abu na ƙarshe ne da nake son faɗa miki, ko ba komai yanzu ke da Kamal kun zama ɗaya har abada." Khadija ta yi nisa cikin tunani, ƙawarta tana da gaskiya, wannan cikin zai ƙara haɗa soyayyarta ne da masoyinta. "Ni ina ga cikin ba komai zai kawo miki ba face alkhairi nan gaba. Bayan kin haihu, wataƙila Kamal ya aure ki. Kin ga kin samu abin da kike so da jimawa. Don haka ki daina yi wa kanki wasu dubban tambayoyi." "Shikenan, maybe kina da gaskiya, bari na ɗan huta." "Ok, ni ma bari na je na haɗa dinner, kafin nan za ki iya yin baccinki." Sa'adiyya ta bar ɗakin bayan ta taimaka wa Khadija ta kwanta, ta rufe mata rabin jikinta da bargo kafin ta kashe mata wutar ɗakin. Daga ta yi alƙawarin ba za ta yi ba, Khadija ba ta daina tunanin rayuwarta nan gaba da wannan cikin. Bayan ɓata awowi tana tunani, da ƙarshe bacci ya ɗauke ta. Sai dai bata sani ba, baccin nata shi ma ba wurin hutu ba ne ba. Ba wurin hutu ba ne. Cikin bacci Khadija ta tsinci kanta ƙofar gidan Amriya, ta tuna haɗuwarsu ta farko a nan, kallon baƙaƙen busassun fulawoyin da suka kewaye gidan take, wanda hakan ko da yaushe ke sa mata tsoro. Wannan karan bata jira sai ta shiga ciki ba kafin ta ga Amriya. Jin alamunta ta yi a bayanta. Ba za ta taɓa saɓawa da sauyawar temperature ɗin jikinta ba idan Amriya na ga wuri. Shafa kafaɗarta Amriya ta yi da ya sanya ta zabura, amma ta yi saurin daidaita natsuwarta domin kar ta nuna wa Amriya ta tsorata. Kallon da Khadija ta yi wannan karon cikin ido, Amriya na da idanu mafi kyawu a duniya, ko kuma in ce Khadija ba ta taɓa ganin wani da kyawun idanu irin Amriya ba. A duk lokacin da ta haɗa ido da ita sai ta ji komai na jikinta ya daina motsi, ta kasa kallon wani wurin. "Kar ki tsorata," Amriya ta raɗa wa Khadija a kunne kafin ta kama hannunta. Kamar da ƙyaftawar ido suka bayyana cikin wani ɗaki na jariri da wani ƙaton madubi gaban ɗan gadon na jariri. Kyakkyawan ɗaki ne sosai kuma mai girma da ya sa Khadija ta ji ta zama 'yar ƙarama a ciki. Tuni ta sani kenan, Khadija ta raya a zuciyarta. "Ba dai kina tunanin ki ɓoye min ba," Amriya ta faɗa. "A'a, ni ma ban daɗe da sani ba, ban san ina da ciki ba." "Muna da ciki dai zaki ce," cewar Amriya. "Ni ce ke da ciki ba ke ba." "Kamar yaya?" Khadija ta faɗa tare da juyowa ta kalli Amriya, amma Amriya ta ɓace kuma ɗakin bebin da yake duka fari ya sauya launi zuwa ja. Jini ya bayyana ko'ina a jikin bango, a ƙasa, a jikin labulaye, har ma bisa ɗan gadon jaririn. Khadija ji ta yi ƙafafunta sun kasa ɗaukanta, ba ta yi aune ba ta yi wata muguwar faɗuwa ƙasa, sai kuma ga Amriya ta bayyana cikin madubi. "Kina tunanin idan bani nan Kamal zai kwanta da ke? Duk wannan da kika ga ya faru saboda ina cikin jikinki ne. Ni ya ji yana sha'awa, shi ya sa har hakan ta faru. Duk wannan sha'awar da kika ga ya nuna a kanki a wannan daren saboda ina wurin ne, ni yake so ba wai ke ba." "Ƙarya kike, maƙaryaciya ce ke," cewar Khadija.
Ɗakin ne ya fara wani girgiza. Ƙwan fitilar da ke ɗakin ya fashe, kuma kujerar da ke kallon ɗan gadon jaririn ta juyo da ƙarfi tana fuskantar Khadija. Ba na jin daɗi idan bil'adama na zagi na, amma ke ba zan yi miki komai ba domin kina ɗauke da ɗana. Zan ci gaba da kulawa da ke har lokacin da za ki haife shi. Khadija da ƙaraji ta ce, ɗana ne ni kaɗai, kina ji na, kuma ba zan taɓa bari ki ƙwace min shi ba, ta faɗa cikin ɓacin rai. Kina tunanin kina da zaɓi? Amriya ta ce da ita kafin ta ɓace a jikin madubin. Jariri ne ya bayyana a gaban Khadija da ya kusa ya sa zuciyarta bugawa, jaririn da fuskar Kamal, amma bai da wani abu na mutane, ko ƙafafunsa ba a gani. Ranar da za ki haihu, lokacin da likitoci za su ga jini a maimakon jariri, a ranar za ki gaskata ɗa nawa ne. Ƙwalla ƙara Khadija ta yi ta yi, jaririn ya ɓace, sai ga Amriya ta bayyana, wannan karan da ƙaton ciki a jikinta. Durƙushewa Khadija ta yi ƙasa, wannan karan babu abin da ta iya cewa, so take kawai ta farka daga wannan mummunan mafarki. Zan iya barin ki a raye idan kina so, amma idan kin amince za ki yi min wani abu. Ɗana kawai nake so, don Allah kar ki cutar da mu. Khadija ta shiga roƙonta. Yaron nan dama nawa ne kuma zai kasance a duniya ta. Babu abin da zan iya yi. Na faɗa miki Kamal ɗana ne, na faɗa miki Kamal da ni ya kwanta a daren nan, ke kawai me ma zan ce? Matsakaiciya, yauwa kin ji sunanki. Wannan yaron zai rayu cikin duniya ta ko ma me za ki yi. Abin da kawai zan iya yi miki shine na bar ki a raye, ki je ki ci gaba da rayuwa da masoyinki wanda daman shi ne abin da kike so. Sai dai zan yi hakan ne idan kin yi abin da nake so. Ba tare da ta jira jin abin da Khadija za ta ce ba, Amriya ta ci gaba. Ina son ki cire layar da ke hannun Zahra. Ban san yaushe ko ta yaya za ki yi hakan ba, amma idan har kika yi hakan, ina mai tabbatar miki zan shafa miki lafiya kuma zan ba ki duk wata dukiya da kike so. Ne miki wannan alƙawarin. Na ƙare haɗa dina. Khadija ta farka tana haki da zufa, muryar ƙawarta Sa'adiyya ce ta cece ta daga Amriya, amma ta san Amriya za ta ci gaba da dawo mata har sai ta amince ta yi abin da take buƙata. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Shireh Usman Inkiya 9% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. So kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.